بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Laraba 27 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 20 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Firiyadu Tafsir, juzu'i na biyu na Maulan Musayibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 188. Za mu tashi Suratul An'am, aya ta farko. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الأنعام مكية وهي 165 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. A wannan sura wadda za mu karanta ta yanzu, ko kuma wannan aya da muka karanta yanzu, mun karanta ta ne a cikin Suratul An'am. Suratul An'am makkiya ce, wato a Makka aka saukar da ita, banda ayoyi shida. Akwai waɗansu ayoyi guda shida ko kuma guda uku ko kuma guda biyu waɗanda malamai suka ce madaniyawa ne waɗannan ayoyi. Ayoyi guda shida waɗanda suke madaniyawa ba sa cikin wato waɗanda suka sauka a Makka, shine aya ta 20, wato allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum allazina khasiru anfusahum wa hum la yu'minun. Sai kuma aya ta 33, qad na'lamu innahu la yuhzinuka allazi yaqulun fa innahum la yukzibunaka walakinna az-zalimina bi ayati llahi yajhadun. Sai kuma aya ta 91, wa ma qadarullaha haqqa qadri iz qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراديس تبدونها وتخفون كثيرا Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Wannan ba a Makka ta sauka ba, a Madina ta sauka. Sai kuma aya ta 93, wa man azlamu mimman iftari ala Allahi kaziba naw kazzaba bi ayati wa man azlamu mimman iftari ala Allahi kaziba law qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayya shay wa man qala sa'unzilu misla ma anzala Allah wa law tari iz az-zalimuna fi gamaratil mauti wal malaikatu basidu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqq wa kuntum an ayati tastakbirun. Wannan ma ba a Makka ta sauka ba, wannan a Madina ta sauka. Sannan aya ta 114, a fagairar lahi aftagi hakaman wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassala wallazina atainahum alkitaba ya'lamuna annahu munzalun min rabbika bil haqqi fala takunanna minal mumtarin. Sai kuma aya ta 141, wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin wan nakhla waz zar'a mukhtalifan alwanuhu mukhtalifan ukluhu والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حساده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Waɗannan su ne ayoyi guda shida waɗanda su ba a Makka suka sauka ba, domin ayar Makkiya ce. Waɗannan guda shidan duka a Madina suka sauka. Waɗansu malamai kuma suka ce ba guda shida ba ne, guda uku ne waɗanda suka sauka a Madina. Wato aya ta 151, qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum, zuwa la'allakum ta'qilun. Sai kuma aya ta 152, wala taqrabu malal yatimi, har zuwa faɗin Allah la'allakum tazakkarun. Sai kuma aya ta 153, wato wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, har zuwa faɗin Allah tabaraka ta'ala la'allakum tattaqun. To waɗannan su madaniyawa ne, ba a Maka suka sauka ba. A Kalbiya ce, al'an'amu kulluha makkiyatun illa ayataini nazalata bil Madinati fi fanhasul Yahudi. Wato suratul An'am, wannan sura kenan da za mu shige ta yanzu, baki ɗayanta Makkiya ce, wato dukkanta a Maka ta sauka, sai dai ayoyi guda biyu waɗanda su sun sauka ne a Madina a cikin sha'anin Fanhasu wanda yake ba Yahudi ɗin nan. Wato aya ita ce qul man anzala alkitaba allazi jaa bihi Musa, da kuma ayar gabanta. To wannan sura tana da aya ɗaiɗai har 165 a kira'an Hafsu kenan. Sannan a kira'an Warshu wannan sura tana da ayoyi ɗaiɗaiɗai har 167. Ta sauka bayan suratul Hijiri, sannan tsakar dare ta sauka a Makka. Ta sauka a Makka jumlatan wahidatan, ba gutsul gutsul ba, dukka aka zubo su kawai suka sauka, kuma da daddare suka sauka. Sannan mala'iku 70,000 suka rako sura. Mala'iku 70,000 suka rako sura, suna riƙe da ita, suna kewaye da ita kai, suna kewaye da surar su 70,000, suna ta tasbihi, suna ta tasbihi, suna ta tasbihi, suna ta hamidi, suna tamjidi, suna takbiri. Sama ta cika. Duk mai jin maganan mala'iku ranar bai bacci ba, saboda sautin tasbihin mala'iku da suke. To shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama jin wannan tasbihi tun kamun surar ta karaso ya fara subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Suna karaso Annabi ya faɗi ya sujjada ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan sallallahu alaihi wasallam ya ce ina marubutan wahayi, a je a kira su. A cikin daren aka kira marubutan wahayi, suka rubuce ta baki ɗaya, suka rubuce ta baki ɗaya a cikin wannan dare. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qara'a suratal An'ami yusalli alaihi ulaika sab'una alf malakin layluhu wa naharuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta wannan sura, suratul An'am, to mala'iku 70,000 wanda suka kawo surar za su dinga yi masa addu'a, za su dinga yi masa salati, ana rubuta masa ladan dare da rana ba kakkautawa. Duk wanda ya karanta wannan sura to mala'iku 70,000 za su riƙa yi masa salati, ana rubuta masa dare da rana. Sannan al'imamu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa man qara'a suratal An'am faqad intaha fi rida rabbih.
Duk mutumin da ya karanta suratul an'ami to ya kai magariyar tikewa a cikin yadda Ubangiji. Duk mutum, musamman wanda ya santa fa. Ka san da yawa malamai ko zaka ji hadisai ko Allah zaka ji ce wanda ya karanta kaza, sai kawai mutum ya zo ya zauna ya kama karatu kawai ya kama. Akwai wasu maganganu, shi yasa ake mu'amala da sufaye bayin Allah waɗanda su ne za su nuna ma kaifiyar abin da ake nufi. Yanzu kaga kaman haddan Alkur'ani, da yawa ma mutane suna ce in ka haddace Alkur'ani, su kuma su ba suka ce in ka haddace aiki da Alkur'ani. Kai ba hafizi ba ne amma ba ka yin abu, ko baka haddace sai ka tambaya wai me Allah ya ce akan kaza, da an gama shi za ka yi, in kuma ya ce kar ai ba za ka yi ba, to hafizi ne kai a baɗi ne. To shine Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala ya ce duk mutumin da ya karanta suratul an'ami wato haƙiƙa ya kai magaryar tikewa a cikin samun yardar Ubangiji. Ita wannan sura, suratul an'am, wato sura ce daga cikin ɗayan surori biyar waɗanda suka fara da fatihatul kitabi, suka fara da alhamdulillah. Surori biyar a cikin Alkur'ani suka fara da alhamdulillahi rabbil alamin, ko kuma alhamdulillahi kawai. Wato sura ta farko da ta fara da hamdala ita ce fatihatul kitabi, wadda ake kiranta wato ummul kitab. Ummul kitabi ita ce fatihatul kitabi, kuma ita ce ummul qur'ani. Qur'ani dungurungun baki ɗaya yana cikin fatiha ne. Dukkan littattafan annabawa, attaura, injila, zabura da sahaib baki ɗayansu Allah tabaraka wa ta'ala ya zuba su a cikin alqur'ani, ma farradna fil kitabi min shay'in. To ita shi kuma alqur'ani dungurungun ɗinsa baki ɗaya Allah ya dunkule shi ya zuba shi a cikin fatihatul kitabi. Ita kuma fatihar baki ɗayanta Allah ya dunkule ta baki ɗaya ya zuba ta a cikin basmala. Ya zuba ta a cikin basmala. Basmalar baki ɗaya Allah tabaraka wa ta'ala ya dunkule ta a cikin ba'un, bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu. Allah tabaraka wa ta'ala ya dunkule baki ɗaya fatihar a cikin wato bismillahi. Wannan basmalar Allah ya dunkule ta a cikin ba'un. Ba'un Allah ya dunkule ta duka ya maida ita a cikin digon ba, ɗigo ɗin nan. Shi yasa su ba suke cewa al ilmu nuqdatun kasarahul jahilun. Ilimi dukkan shi ɗigo ne, jahilai suka farfasa suka ce wa ilimi, amma asalin ilimi ɗigo ne. Asalin ilimi ɗigo ne, amma jahilai suka farfasa shi suka yawaita suka ce wai sun farfasa ilimi. Saboda haka a cikin wannan ma'ana ne zaka ji Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala yana cewa law shi'tu la awqartu 70 ba'iran min tafsir fatihatul kitab. A wata riwaya law shi'tu la awqartu 80 ba'iran min tafsirin nuqtatil lati tahtal ba. Wala raƙumi 70 laftun kayan littafin fassara fatihatul kitab. Da na ga dama da na yi wa raƙuma 70 laftun kayan littattafan tafsirin fatiha. Ya ce kai ku bar wannan, da na ga dama da sai in yi wa raƙumi 80 laftun kayan littafin tafsirin ɗigon ba. Kaga fatiha raƙumi 70 amma ɗigon kawai raƙuma 80. Kaga ɗigon ba'un ma ya fi faɗi akan tafsirin fatiha duka. To sai na Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa law shi'tu la awqartu 80 ba'iran min tafsirin nuqtati allati tahta ba. A cikin fatiha akwai sunan Allah guda biyar: Allahu, Ar-Rabbu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku. Waɗannan su ake kira ummahatul asma. Ummahatul asma'i su ne iyayen dukkan sunayen Allah baki ɗaya. In ka faɗe su ka faɗi sunan Allah duka. To Allah tabaraka wa ta'ala da su yake mu'amala da mu waɗannan sunayen guda biyar. Duk motsin halitta sunayen nan ne ke juya su, ko dai Allahu, ko kuma Rabbu, ko Rahmanu, ko Rahimu, ko Maliku. To waɗannan sunayen guda biyar sai ya ajiye Allahu a cikin Fatiha. Ita ce sura ta farko wadda alhamdu lillahi ya zo a cikinta. To wannan sunaye guda biyar, Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rabbu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, wato daga cikinsu ne muka samu tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Tauhidi daga Allahu yake, sallah daga Rabbu take, azumi daga Rahmanu ne, Zakka daga Rahimu ne, hajji daga Maliku ne. Shi yasa zaka ga taron hajji yayi kama da alkiyama. Limanil mulkul yawm lillahi alwahid alqahhar. In ka kalli taron hajji, to abin da hajji zai dinga baka kenan. Allah yana magana da bayi, limanil mulkul yawm, kowa tsirara daga shi sai harami, limanil mulkul yawm lillahi alwahid alqahhar. To saboda haka ita wato a wannan sura a Fatiha ita ce ta taro waɗannan sunaye guda biyar: Allahu, Ar-Rabbu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku. Suratul An'am ita ce sura ta biyu da ta buɗe ta fara da hamdala. Suratul An'am farkonta alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. To wannan sura, Suratul An'am, ita ce surar da za mu shige ta yanzu. Ita kuma sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ɗauki sunansa Ar-Rabbu. Idan ka shiga cikin wannan sura, abin da zaka ringa gani kenan, sunan da Allah tabaraka ta'ala yake mu'amala da halitta da shi a cikin wannan sunan shine Rabbu. Falamma ra'aw kawkaban qala hadha rabbi, falamma ra'a al-qamara qala hadha rabbi, falamma ra'a ash-shamsa qala hadha rabbi hadha akbar. To idan ka shiga sura, abin da za ka yi ta gani kenan a ciki, Rabbu, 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 Rabbu. Sai Suratul Kahfi ita ce ta uku da ta fara da hamdala. Suratul Kahfi ta fara da alhamdulillahi allazi anzala ala abdi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. To a cikin ta sai Allah ya aje sunansa Ar-Rahmanu. In ka shiga cikin Suratul Kahfi, Rahmanu za ka yi ta gani yana tasiri kullum, Rahmanu ne a wurin. To idan ka zo sura ta huɗu wadda ita kuma ta fara da hamdala, wato ita ce Suratu Saba'i. Suratu Saba'i farkon ta ya fara da alhamdulillahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir. To ita kuma in ka shige ta, Arrahimu zaka yi ta gani a wurin. Rahimu, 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 shi zaka yi ta gani a wurin. To sura ta biyar wadda ta fara da hamdala ita ce Suratu Fadiri. Suratu Fadiri ta fara da alhamdulillahi fadiris samawati wal ard. To a cikin wannan Suratu Fadiri Almaliku ne. Almaliku, Almaliku shi ke tasiri a wurin, shi yake tafiyar da al'amura, shi yake juya al'amura gabaki ɗaya. Suratu Fadiri a Almaliku shine yake tasiri a cikinta. To wannan sura wadda za mu karanta, wannan Suratul An'am, me take koyar da mu ne? Tana koyar da mu wato tauhidi, martabobin tauhidin mutane guda huɗu, guda biyar: tauhidin ulama'u, tauhidin hukama'u, tauhidin kubara'u, tauhidin salikai, tauhidin majzubai. Wannan sura za ka ji tsantsar jazaba idan ka shiga cikin wannan sura, Suratul An'am, Suratul An'am wacce za mu karanta ta yanzu. To a nan ne za ka ji yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama labarin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, irin halayensa, halayen Annabi Ibrahim, halinsa na jazaba, da halinsa na suluki, da halinsa na fana'i, da halinsa na baƙa'i. Duk zaka ji Allah Tabaraka wa Ta'ala yana karantowa a inda yake cewa wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinina. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbul afilin, falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi, falamma afala qala la illam yahdini rabbi la akunanna min al-qaumi ad-dallin, falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar, falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikina. Ka gani, yayi jazaba, yayi suluki, ya zo yayi fana'i, sannan ya zo yayi baƙa'i. Duka in ka bi waɗannan wato ayoyi abin da za ka samu kenan. Saboda haka ita wannan sura, Suratul An'am, wato ta dunƙulo wato at-ta'arifu bizatil muqaddasati. Wannan sura, Suratul An'am, idan aka tambaye ka menene manufar ita wannan sura, me ta dunkule, me ta taro, me take so ta gaya mana, sai ka ce tana so ta sanar da mu at-ta'arifu bizatil muqaddasati. At-ta'arifu bizatil muqaddasati, tana so ta sanar da mu zatin Allah a batsarkakewa, dilalatan wa iyanan, da tauhidin su ahlul shari'ati da kuma tauhidin su ahlul haqiqati.
Ita wannan sura ta dunkule su baki ɗaya, tana sanar da mu da kuma yin istidlali a bisa wahdaniyar zatin Allah tabaraka ta'ala da abin da ya wajaba ga Allah tabaraka ta'ala na sifofin kamala. Sannan wannan sura tana yin raddi ga ma'abota wato a shirka, masu haɗa Allah da wani. Wannan sura tana yi musu raddi, sannan tana zargin halayensu, tana zargin irin maganganunsu, masu cewa inna Allah salisu salasa, da masu cewa Uzair ibn Allah, da masu cewa Masih ibn Allah, da masu cewa gashi nan dai duk wani maganganu dai da ake kamanta Allah da wani, ko kuma ake wato allantar da wani, ko kuma makamancin irin waɗannan abubuwa. To wannan sura tana zargin halayen masu yin wannan da masu faɗin irin waɗannan maganganu. Sannan wannan sura, suratul an'am, tana yaban ma'abota tauhidi daga arifai da kuma muminai. Wannan sura tana yaban arifai, tana yaban muminai, sannan kuma tana sanar da mu menene suluki, menene jazaba, menene suluki, menene fana'i, menene baƙa'i, menene sukuru, menene sahau, menene sahaku, menene mahaku. Duk wannan sura ita kadai tana sanar da mu waɗannan al'amura. Sannan Saidi Ahmad Zarruq, wanda ya sharhin risala ta Ibnu Abi Zaid al-Qairawani, wa Qairawani, wato yana faɗa yana cewa ita wannan risala ta shi Ibnu Abi Zaid wato al-Qairawani ta tattaro baki ɗayanta aƙidin da ya zuba na tauhidi, ya tattaro suratul an'am ne duka. Aƙidin mai risala shi Abi Zaid al-Qairawani ɗin nan, wato aƙidinsa na tauhidi gaba ɗaya ya dunkule suratul an'am. To a nan zaka gane cewa lallai wannan sura ta yi girma ƙwarai da gaske. Sannan an rawaito cewa ita wannan, wato wannan aya da muka karanta yanzu ɗin nan, aya ta farko, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur summa allazina kafaru bi rabbihim ya'diluna, wato ita wannan aya ta sauka ne akan majusawa, maguzawa. Allah tabaraka ta'ala ya saukar da ita ne dan ya ƙaryata maganganunsu. Me suke cewa? Allahu khaliqun nur wa shaytanu khaliquz zulumat. Allahu khaliqun nur wa shaytanu khaliquz zulumat. Abin da suke cewa kenan, wai Allah ne ya halicci haske amma shaytan ne ya halicci duhu. Kaga mahalitta guda biyu ne kenan. Allah yana halittan aikin kirki, shaytan yana halittan ayyukan tsiya. Duk inda kaga aikin kirki to Allah shine ya halicci wannan aiki na kirki. Duk inda kaga aikin tsiya, aikin banza, to wai shedan shine ya halicci wannan aikin banza. To shine Allah tabaraka ta'ala yake ƙaryata su, ya ce bismillahir rahmanir rahim. A Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce suratul an'am, wato wannan sura mai suna al-an'am, makkiyatun, makkiya ce, a Makka ta sauka, illa wa ma qadarullah, sai dai ayar da take cewa ma qadarullah al-ayatus salas, wato ayoyi guda uku, wa illa qul ta'ala watlu. Sai wannan ayar mai wadda Allah ya ce qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaikum, al-ayatus salas, wato ayoyi guda uku, wa hiya 105 aw 66. Wannan aya, wannan sura tana da ayoyi 165 ko kuma 166 ko kuma 167. Bismillahir Rahmanir Rahim ta fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wato bismillahi min al-abdi bi manzilati kun min al-haqqi. Bismillah a wurin bawa kamar kun ne a wurin Allah. Allah ta'ala idan zai yi abu cewa ke kun, duk da dai su ba sun ce kar ka ɗauka fa wai carbi ke riƙe ya zauna yana kun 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 abu ta faruwa. Ce wato duk abin da Allah ya nufa zai yi kawai sai ya faru. Amma a wurinmu ne sai a ba mu labari sai a ce ya ce kasance, sai abin ya faru. Amma da ya nufi abin da ya faru, kuma Allah ya riga ya nufi komai tun azal. Duk abin da kaga ya faru ba wai a lokacin aka yi nufe shi ba, an riga an nufe shi ne sannan yanzu ne ka gan shi. To mu kuma matsayin kun a wurinmu shine duk abin da bawa zai, in kana so abin ya faru yanzu ka ce bismillah, bismillahir rahmanir rahim, to shikenan yanzu yanzu nan sai abin ya faru take. To ita basmala ita ce fatihatul fatihati, fatihar fatihohi. Alqur'anu kismani, shi ya ce alqur'ani ya kasu gida biyu, suwarun makkiyatun, Akwai surori makkiyai waɗanda suka sauka a garin Makka, wa surun madaniyatun, akwai surori waɗanda suke suka. Ya ce imtazatu suwarul makkiyatu, wato surori waɗanda suke makkiyai sun bambanta da waɗanda suka zama madaniyai. Surorin da suka sauka a Makka sun bambanta da surorin Madina, amma idan kana da lura in ka bi za ka ga surorin Makka za ka gansu gajeru ne, amma kuma sun cika da balaga da fasaha da tsari da cikar ma'anoni, saboda da Larabawa tatattu ake magana, ba sai an yi tsawaita bayani ba. Duk surar da ta sauka a Makka ka je ka duba ta, za ka iske ta ba ta da tsawo, ba ta da yawa, ba ta da, amma tana cike da balaga da fasaha da tsari da cikar ma'ana. Amma duk surar da ta zauna sauka a Madina, saboda Larabawan Madina sun haɗu da Yahudawa, saboda haka akwai ƙabilu waɗanda yake su ma dai Larabawa ne, amma wasu kalmomi sun shiga cikin larabcinsu, to su sai an faɗaɗa bayani, sai an tsawaita bayani, sai an yi maganganu da yawa suke ganewa. Shi yasa madaniya za ka ganta mai tsawo, za ka gan ayoyinta suna da tsawo kuma tana da faɗi da sauransu, amma duka suna da cikar ma'ana baki ɗaya. Amma dai surorin da suka sauka a Makka sun fi wannan, bi annaha aujazu. Duk surar da ta sauka a Makka za ka ganta wato takaitacciya ce, ba a tsawaita ta. Wa ablagu, amma za ka ga ta isa matuƙa a wurin cikar fasaha da balaga. Li'annal mukhadabina quraishun humul arabu alfasaha'ul bulaga, wato domin waɗanda ake magana da su Qurayshawa ne, Larabawa ne masu tsananin fasaha, waɗanda suka kai motar fasaha kwano, sun tike, sun kai geji a wurin fasaha. Yafhamuna min al-arabiyyati ma la yafhamu gairahum. In aka yi magana da su da larabci za su iya fahimtar larabci fiye da waɗanda ba su ba za su fahimta. Saboda haka shi yasa su ba sai an musu dogon jawabi ba, ba sai an faɗaɗa magana a gare su ba. Wasurul madaniya, amma surorin da suka sauka a Madina, ya kunu fi hal bastu dawil wal idnab, wato zaka ga an tsawaita magana, an faɗaɗa bayani. Duk suran Madina za ga an tsawaita magana, an faɗaɗa bayani, saɓanin surorin Maka za ga su kuma an wato an gajarta kuma an taƙaita, amma an kai matuƙa a wurin bayani, wurin fasaha. Bambanci kenan. Li'anna al-mukhadabina al-yahud wa hum laysu ka quraishin fil fahmi wa zaka'i. Waɗanda ake magana da su a Madina fa Yahudawa ne, waɗanda ake magana da su a Makka Larabawa ne. Saboda haka fahimtar Yahudawa wurin kalmar larabci ba daidai take da fahimtar Larabawa wurin kalmar larabci ba. Su mutanen Madina, mazauna Madina, Yahudawa ne, su kuma ba kamar Ƙuraishawa suke ba a wurin fahimta da kaifin fasaha. Fahatajatu suwaru almadaniyatu ila bastil kalami aksara min as-suwar al-makkiyya, wa lihaza tajidu al-fasaha wal balaga wan nazam. Yace Larabawan Makka Larabawa ne masu fasaha, masana balaga. Shi yasa in an tashi yin magana da su, za a yi magana da su takaitacciya, ba sai an tsawaita ba, ba sai an faɗaɗa bayani ba, saboda suna iya fahimtar abin da ake nufi. Amma mutanen Madina Yahudawa ne, da su ake so a yi magana, so ba zai yiwu a yi musu takaitaccen larabci ba, a sai an tsawaita, sai an faɗaɗa bayani domin ya shiga kwakwalwarsu da zuciyarsu su gane me Allah ta'ala yake nufi. Shine dalilin da yasa makiya take zuwa da gajartaccen bayani, ita kuma madaniya take zuwa da tsawaitaccen bayani. Wannan shine dalili. Za ka ga duk surorin Makka za ka samu fasaha da balaga da tsari a ciki. Wal ijaza fil qur'ani sawa'un al makki minhu wal madani. Wato ijaz, gajiyantarwa, a gajiyantar da mutum komin fasaharsa, komin balagarsa, komin hikimarsa, komin basirarsa, komin iliminsa, idan ƙur'ani yana magana sai ka ji ka gajiya daga ka zo da wani jawabi irin wannan. Wannan ya shafi Alƙur'ani ne baki ɗayansa, sawa'un a Makka Sura ta sauka ko a Madina ta sauka, ba wanda zai iya zuwa da ita ko mun kankantarta ko mun gajarcinta. Walakin al-ijaza aksara fi suwar al-makkiyya, sai dai wato a faɗi aya ko sura ka ji ka gaji ka gajiya ka yi saranda ka tuba, sai surar da aka saukar a Makka. Ka duba Musailamatul Kazzab mana yadda suka yi da alamtar kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ya ce faqad unzila alayya misluha, an saukar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alamtar kaifa, shi ma ce an saukar masa da kwatankwacinta. Ai da Jibril ya je wurinsa bai wuce ba, bai koma sama ba, wurinsa aka taho. Aka ce to me aka gaya maka? Yace alfilu malfil wa ma adraka malfil lahu zanabun wasil wa khurtumun tawil wa inna zalika min khilqati rabbina laqalil. Kaji wawa, wai shi kuma shi na shi kenan. Saboda haka kaga wannan ijazi ne. Alamtar kaifa ta gajiyar da shi, ya gajiya, dama ya tuba ya je ya wauta, wanda har jama'a sama sai da suka kece da dariya. A wannan arudu ne ai. Ana maganan alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kai kana alfilu malfil wa ma adraka malfil lahu zanabun wasil wa khurdumun tawil. Giwa giwa, kai da muke magana da kai, wa ya sanar da kai me ake kira giwa? Kana so ka san giwa? Giwa wato wata katuwar halitta ce mai gajeren bindi mai dogon hanci, amma baka sani a cikin halittar Ubangiji wannan 'yar ƙanƙanuwa ce. Wannan mai ma'anan shi kaga sakarci ne kawai. Saboda haka wato Alƙur'ani duk wata sura da ka sani makkiya ce ko madaniya tana gajiyantar da duk mutumin da ya ce yana so ya kwaikwaye ta. Sai dai walakin al-ijaz aksar fi suwar al-makkiyya minhu fi suwar al-madaniyya li hadhihi illa. Wato gajiyantarwa, a gajiyantar da mutum mai fasaha ya fi yawa a cikin surorin Makka daga gare shi a kan surorin Madina, saboda wannan illa. Su mutanen Makka Larabawa ne tatattu, su kuma mutanen Madina wato akwai Yahudawa a ciki. Wal Qur'anu mu'jizun, Qur'ani mai gajiyantarwa ne, fasahatu wa balagatu, da fasahar Qur'ani da balagar Alqur'ani, wa husnul nazamihi, da kuma kyakkyawan tsarinsa mai gajiyantarwa ne, wal ikhbar bil gaibi, da yadda yake ba da labarin gaibi, ya faɗi abu kafin ya faru kuma ya faru cip cip daidai da daidai. To wannan zai gwada maka cewa lallai Alqur'ani yana gajiyantarwa. Wa adami tanaqudihi, wa adamu tanaqudihi, da kuma barin tufka da warwara. Alqur'ani bai yin tufka da warwara, bai faɗa abu ya warware, bai yin haka. Alqur'ani bai yin tufka da warwara. Wa kaunihi jadidan ma'mururul ayyami da'iman, sannan Alqur'ani saboda kasancewarsa shi sabo ne a bisa wato shuɗewar yau da gobe, a koda yaushe sabo ne Alqur'ani. Ka duba shekarun da aka saukar da shi, amma har yau in kana karanta shi ba za ka ji ƙauyanci ba, ba za ka ji wani abu tsoho ba. Kullum za ka dinga jin maganganu sababbi, kullum za ka dinga jin maganganu sababbi a cikin Alkur'ani. Ala mururil ayyami la yujadu shay'un adallu ala sirqin nabi sallallahu alaihi wasallam min alqur'ani. Ba za ka taɓa samun wani abu ba mafi ƙarfin dalili mai nuna wa halitta tsananin gaskiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya kai Alkur'ani. Babu wani abu, babu wata hujja wadda za ka tsaida wa bayi ka dinga nuna musu wanda za su ƙara yadda cewa annabi huwa sadiqul masduq kaman Alqur'ani. Kaman Alqur'ani dama ya faɗa la yantiqu anil hawa, annabi baya magana da san zuciya. Ba za ka gasgata wannan ba sai idan kana karanta Alqur'ani za ka gane cewa lalle annabi mai gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ummiyun, ba uwa ne, ba uwa ne, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, amma shi ne ya koya masu karatu karatu, ya koya wa marubuta rubutu. Abin mamaki, wai me yasa za a ce annabi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba? Saboda shi karatu yake karantawa, shi rubutu yake rubutawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji dalili kawai. Rubutu shi yake nema ya rubuta, karatu ma shi yake nema ya karanta. Dan me zai iya wani rubutu ko karatu? Allah kurum, Allah kurum. Allah kuma ba karatu ba ne, ba rubutu ba ne. Saboda haka shi annabi Allah ya iya, Shi kuma karatu da rubutu annabi ya iya. So wanda yake so ya nemi zama malami ya iya annabi kawai, ya iya karatu ya iya rubutu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ummiyun. Shi Ibrahim yake cewa ummiyun haba malam taji fid dafatiri. Ummiyun amma haba malam taji fid dafatiri. Tabbas annabi ba uwa ne, amma an ba shi abin da bai zo a cikin manya-manyan littattafai ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na shafi qaumin, annabi ya rayu a cikin waɗansu jama'a ummiyina, waɗanda suke ummiyai, ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, fi kabarin a cikin garin fako, ba ruwa ba itatuwa, sai sahara da duwatsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso a garin da ba teku balle ya hau ruwa ya tafi neman ilimi. Ya taso a garin da ba itatuwa balle ya je ya hau saman bishiya yana neman wato fatake waɗanda za zo su koya masa karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso a garin da yake fako, ba ruwa ba ici, min al'ardi, daga cikin ƙasa. Mara a aliman qattu, annabi bai taɓa ganin malami ba ko so ɗaya. Wala jalasa aliman qattu, annabi bai taɓa zama da malami ba ko so ɗaya. Wa huwa bi nafsihi la yaqra'u kitaban wala yaktub, kuma annabi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Wa ma jalasa katiban wala qari'an, bai taba zama da marubuci ba, bai taba zama da mai karatu. Wato wanda yake jin wannan, wani in ya ji zai ji nauyi, ce ya za a ce annabi bai iya karatu ba ko annabi bai iya rubutu ba? Ƙarshen yabo kenan. Duk mutumin da ka ce bai iya rubutu ba ko bai iya karatu ba, ko da da gaske ne ka zage shi. Amma annabi ka ce mai bai iya rubutu ba bai iya karatu ba, shine cikakken yabo. Bayan ka gama faɗa sai ka ɗauko alkur'ani sukutum, sai ka ce amma shi ya zo da wannan. Ka ji ko? Ba karatu ba rubutu, amma shi ya zo da wannan. Amma da za a ce annabi a ya iya rubutu, idan ka ga rubutunsa za ka ɗauka photocopy ne, za ka ɗauka printing ne, za ka ɗauka bugawa aka yi, ko kuma a annabi ya iya karatu. Ai idan annabi yana karatu dukkan malaman duniya durƙusawa suke, saboda sun ce a wurin waye karanta. To sai ya zo ba rubutu ba karatu, sai ya zo da ilimin da duk mai karatu sai ya durƙusa, sai ya zo da rubutun da duk wani mai rubutu sai ya sallama. Amma da ya iya za a ce "Ah, Allah rabu da shi ko ya yi duk wannan abubuwan da kake ji ba nashi ba ne, cikin tsofaffin littattafan annabawa ya je ya kwafo. To amma bai iya rubutu ba. In ka rubuta sunan shi ma sai ya ce Aliyu me kenan, a ce ai kaza kenan, sai ce to goge rubuta kaza. To amma yake zuwa da irin wannan, kaga dole a yadda. Amma da ya iya rubutu ya iya karatu za a ce ai malami ne, ka san ya karantu ya rubutu ya iya rubutu, zuwa yake yana ta leƙa Taura da Injila da wasu littattafai na annabawa magabata, shine ya kwaso ya zo tara ya ce wai shi ma an sauka mai da shi, sai a kyalkashe da dariya. Amma ya taso haka kawai ba rubutu ba karatu, kaga shi wannan ya cika yabo gare shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yaktubu wa la yaqra'u, ma jalasa katiban wala qari'an, fa ata bi hadha alkitab allazi tu'jizuna suratun minhu natadarasuha laylan wa naharan wa tanfalita minna. Abinda zai baka mamaki, annabi sallallahu alaihi wasallam ba karatu ba rubutu, amma ya zo mana da wannan littafi wanda ya gajiyantar da mu sura ɗaya, ko da suratul Kausar ko suratul Ikhlas ta gajiyantar da mu baki ɗayan mu da mu zo da irinta. Kullum muna karantawa dare da rana. Amma abin da zai baka mamaki, za ka ga hafizin Alkur'ani ya haddace, ana cikin karatu sai ka ji wata aya ta ɗauke bat, ya neme ta ya rasa, da ƙyar za a tuna masa. Amma shi annabin sallallahu alaihi sallama haka kurum yake zubo su kawai, kuma ba karanta yi ba, ba rubutuwa ya je ba, kawai kai tsaye za ka ji suna zuwa masa. Amma za ka ga mu muna ta karanta muna ta, wata rana kawai ana sallah sai ka ji ayat ta ɗauke kawai, sai ma mu an samu wani ya tuna maka a cikinsu sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa la yaktubu wa la yaqra'u, amma shi babu karatu babu rubutu. Fa atana bi hadzal kitabi, ya zo man da wannan littafi. Wallazi nazala fi makkata, wato surorin da suka sauka a Makka, wallazi nazala fil Madina, da kuma surorin da suka sauka a Madina, kulluhu ala nasaqin wahidin, dukkan suna tafiya ne akan tsari guda, min fasahatin wa balagatin wa bara'atin wa nazamin, akan fasaha wato da balaga da ƙwarewa da tsari. Fali haza khatabana tabaraka wa ta'ala, afala yatadabbaruna alquran, wai shin mutane ba sa tadabburi da tafakkuri da lura ne a cikin Alqur'ani? Walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kasira. Da wannan Alqur'ani ya zo daga wurin wani Allah ne, ai da an samu saɓani da yawa.
Almu'allifu, duk wani mutum marubuci da ka sani, minna daga cikinmu, idza allafa fi tarihi, idan ya rubuta littafi a cikin tarihi, aw fi ayi shay'in, kai ba ma tarihi ba, a cikin komai ya je ya rubuta wannan littafi. Fama kasa indahu awaman, wannan littafi ya zauna a hannun marubucinsa shekara guda, wasu shekaru, wasu shekaru. Faraja'ahu, sai wata ya ɗauko littafin yana ɗan dubawa, yana muraja'arsa. La budda huwa bi nafsihi yubaddilu shay'an wa yughayyiruhu li tadawwuri zamani, la siyama idza naqadahu ghayruhu. Duk wani mutum da ka sani zai rubuta littafi, bayan shekaru ya ɗauko yana duba, za ga ya riƙe alƙalami yana ɗan gyaggyara, yana canza wasu wuri. Ya ce haka nan wurin ba haka ya kamata ya zama ba, domin zamani ya sake canzawa, zamani ya sake juyawa, nan wurin kamata ya zama kaza. Musamman ma in an samu wani maki yana inkari, ya je ya duba littafin, ya zo yana ta surutu yana masa naƙadi, to za ka ga ya ɗauko yana ce eh lallai nan wurin kaza ya kamata ya zama, nan wurin ma kaza ya kamata ya zama. Duk wani marubuci shi ce ya san haka. Tajidu kutubar tarihi, za ka samu littattafan tarihi allati kutibat, wacce aka rubuta ta fi zamanin madin, a cikin zamanin da ya shuɗe, la tunasibu zamana na haza. In ka ɗauko ka karanta za ga wannan rubutun bai dace da zamanin mu ɗin nan. Duk wani littafi da za ka ɗauko kana karanta, in ka karanta za ga bai dace da irin yanayin zamanin mu ba. Wa hadha alqur'anu, amma wannan alqur'ani madal ana 14 qarnan, wato a yanzu kusan ƙarni 14 ya shuɗe. Wal qur'anu jadidun, amma alqur'ani sabo ne har yau. Ma kulli qarnin, tare da kowane zamani, la yati hadisun, babu wani sabon abu da zai zo yunaqidul qur'ana abadan, wanda zai warware alqur'ani har abada. Fa kullu ummatin, kowace irin al'umma, wa kullu daulatin, kowace irin ƙasa da ka sani, ko da Amerika ce, ko London, ko Faransa, ko Rasha, ko China, tasna'u dastoran, tana rubuta tsarin kundin mulkinta, tana da littafin tsarin kundin mulki, tana rubuta wato a yanayin ƙa'idodin tsarin mulkinta. Izama ba a awamin, idan waɗansu shekaru suka shuɗe, tujawizu zamana zalika dastoro, sai ka ga wannan wato tsarin kundin mulki ya saba wa zamanin da take ciki. Wato taju ligairihi, sai kaga mutanen zamanin suna buƙatar wani tsari ba irin wancan ba. Hatta Senegala al'ana, shi wace har ƙasa ta Senegal, har ƙasa ta Senegal al'ana a yanzu, saru yugayyiruna dasturihim, sun kasance suna caccanza tsarin kundin mulkinsu. Munzu arba'ata awamin, wato kusan shekaru 4 da ya wuce, sun caccanza wasu abubuwa. Wal qur'anu dasturul kulli, amma alqur'ani shine tsarin kundin mulkin kowa da kowa. Allah shine shugaban ƙasar kowa da kowa, shine shugaban ƙasar kowa da kowa. Alqur'ani kuma shine dokokin da aka zuba a ciki, shine wato a cikinsa ne dokokin kowa da kowa. Fi kulli zamanin, a kowane zamani, wa fi kulli makanin, a kowane wuri, la yati hadisun, babu wani sabon abu da zai zo, yunaqidul qur'ana abadan, da zai warware alqur'ani har abada, aw yukazzibul qur'ana, ko kuma ya karyata alqur'ani. Wallazi ja'a bihi ummiyun, abin da ba'uwa wanda bai iya rubutu bai iya karatu ba ya zo da shi, wulida fi ardil jibali, an haife shi ne a ƙasashen duwatsu, mara a baharan qattu, bai taba ganin teku ba ko so ɗaya, wala hadiratan qattu, bai taba ganin wani babban birni ba irin Ingila ko Amerika ko Rasha ko Faransa ko China, bai taba ganin irinsu ba ko so ɗaya. Haza la ya'ti illa min indillahi tabaraka wa ta'ala. To dole ka yadda wannan irin kundin tsarin mulki ba zai iya zuwa ba daga wurin wani sai daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala, sai daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Alhamqa, wato wawayen mutane masu hassada, ramawun nabiya sallallahu alaihi wasallama ko humka, wato wawayen mutane suna jifan annabi sallallahu alaihi wasallama bi annahu ta'allama hadha alkitaba, wai cewa manzo Allah ya ji ya koyo wannan littafi ne min gairihi, daga wurin waninsa. Qalu, suna cewa la'allahu, watakila ma cewa shi min safarihi ila shami, tafiye tafiyensa zuwa ƙasar Sham da ya dinga yi. Na'am, shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce ƙwarai na ji Annabiyu, annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, lamma balaga 12 aman, lokacin da ya kai shekara 12, kharaja bihi Abu Talib ila Sham. Lallai mun karanta Abu Talib ya fita da shi zuwa ƙasar Sham. Falamma qarabu min shami, lokacin da suka kusanci garin Sham, qala lahu ruhban, sai wato ruhba wani daga cikin ubadun nasara, masu ibadan kiristoci, masu tsoron Allahnsu, masu gudun duniyansu, malamansu, sai ya ce da Abu Talib: irji bi hazal gulamu la yarahu al-yahudu fahum husadun fayaqtulunahu. Faraja bihi Abu Talib, ya ce masa: kaga dattijo, ka koma da yaron nan gida, maza juya da shi, juya da shi, kar ka bari Yahudawa su gan shi, domin su mahassada ne. Duk wanda ka ga yana hasada, Yahudawa yake kwaikwayo. In suka ga yaron nan za su gane shi, dan ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum, za su kashe shi, maza koma da shi gida. Sai Abu Talib ya juya da shi. Shi Ibrahim ya ce: to ka ji fa yadda aka mai je Sham din. To a wannan dan zuwan da juya wannan ya koyi wannan Alqur'ani fi tilkal muddati, a cikin dan wannan lokacin, yumkinu an ya ta'allama hadha alqur'ani min abadil Yahudi fi Sham. A cikin dan wannan lokacin ne zai samu daman da zai koyi wannan Alqur'ani daga malaman Yahudawa a Sham. Ha, shi wuce ƙaryar banza ne wannan. Ramauhu bi sakhafatin ukhra, sannan mahassada sun ƙara jifan manzo Allah da wata wautar kuma daban. Suka ce wai kana qainun yuqalu lahu Jabrun fi Makka, qainun nasraniyyun qara al-kutuba as-sabiqata wa kana yu'minu bin nabi sallallahu alaihi wasallama, kana idza ishtaddat izayatu Quraish ala an-nabi sallallahu alaihi wasallama yusabbiruhu wa yushajji'uhu wa yaqulu lahu: al-anbiya'u qablaka hakaza kana yaf'alu bihim, yu'ayyidu ar-rasul sallallahu alaihi wasallama. Kana idza ishtaddat bihi al-izayatu zahaba sallallahu alaihi wasallama wa jalasa indahu lima yu'nisuhu min kalamihi. فقالوا: عرفنا الآن من أين تعلم محمد هذا القرآن، من هذا القين. Wato akwai wani makeri a Madina, akwai wani makeri a Madina ko a Makka. Akwai wani makeri a Makka ana kiran shi Jabru, Jabru sunansa kenan, a Makka yake. Wannan makeri Kirista ne, banasare ne, ya iya karatun littattafai, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan Quraysha suka cuci Annabi, cuta ta yawa, ta yawa, ta yawa, shi yake zuwa ya dinga ba Annabi haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Yana ƙarfafa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ce masa: al-anbiya'u qablaka hakaza, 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 al-anbiya'u qablaka hakaza kana yaf'alu bihim, haka hakaza kana yaf'alu bihim, annabawa ma kafin kai haka ake musu, haka ake musu. Yana ƙarfafa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan izaya ta yi ƙarfi, sai Annabi ya tafi wurin shi, sai ya zauna a wurinsa, saboda maganganunsa suna ɗebe wa Annabi kewa, suna ƙara masa ƙarfi. To shine sai Laraba suka ce: eh han arafna al'ana min aina ta'allama Muhammad, yanzu kan mun gano daga ina Muhammad yake koyo karatun wannan Alqur'ani, daga wannan makerin ne, daga wannan makerin ne. Shi ya ce: wal qainu la yantiqu bi arabiyyatin la budda lahu ma min turjumani. Shi makerin nan fa bai iya larabci ba, bai iya larabci ba, dole in za su yi magana da Annabi sai an kawo mai tafinta. To ta ina ne, ina shi mai tafinta ya zo ya ba da labari, ina mai tafinta? Shi yasa Allah tabaraka ta'ala, wato su a Laraba suna cewa: inna ma yu'allimuhu basharun lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wato Annabi yana koyan karatu ne daga wani mutum. Shi ne Allah tabaraka ta'ala ya ce to ai shi wannan mutumin harshen da yake magana da shi bagware ne, shi kuma wannan littafi, wannan harshe na Annabi sallallahu alaihi wasallam na Alqur'ani, harshe ne balarabe, wato wanda yake mabayyani. Ma tadabbarul Qur'ana, shi wace abin da yasa ba su yi tadabburi ba ne a cikin Alqur'ani. Allah ma yana ga musu: afala yatadabbaruna alqur'ana, wai shin Larabawa ba sa yin tadabburi ne, ba sa tafakkuri a cikin Alqur'ani ne? Hazihi suratu, kaga ita wannan sura, makkiyatun, Makkiya ce. Suratul An'am, ita wannan Suratul An'am wato Makkiya ce. Nazalat marratan wahida, ta sauka ne wato saukowa ɗaya kamar Bakara. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: subhanallahi alazim, subhanallahi alazim. Lokacin da wannan sura ta sa shayya'a 70,000 malakin, mala'iku 70,000 ne suka rakota, lahum zajalun bit tasbihi, suna ta kururuwa suna tasbihi. Falamma qara'aha annabi sallallahu alaihi wasallama, da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya karanta ta, amara bi kitabatiha, sai umarni da a rubuta ta.
Kullan gaba ɗayanta fi lailatin wahidatin, a cikin dare ɗaya. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qara'a hazihi sura, wanda ya karanta wannan sura, suratul an'am, wakkala Allahu bihi 40,000 malakin yaktubuna lahu misla ibadatihim ila yawmil qiyamati. Duk mutumin da ya karanta wannan sura, suratul an'am, Allah zai umarci mala'iku 40,000 za su dinga rubu, wato Allah zai wakkala masa mala'iku 40,000 za su dinga rubuta masa adadin irin ladansu na ibada har zuwa ranar alkiyama. Wa yanzulu malakun minas sama'i, wani mala'ika zai sauko daga sama, as-sabi'ati, zai minas sama'i as-sabi'ati, daga sama ta bakwai mala'ikan zai sauko, ma'ahu mir zabatun, ma'ahu miz, haka yake, ma'ahu mirzabatun, wato a hannun mala'ikan akwai guduma, mirzabatun guduma. Wannan mala'ika zai sako da guduma a hannunsa, min hadidin, wannan guduma ta ƙarfe ce. Fa iza arada shaytanu, idan shaydan ya zo yana nufi an yi waswisa lahu, yi ma wannan mai karatun suratul an'amin waswasi, darabahu bihi zalikal malak, wannan mala'ika zai daki wannan shaydani, zai daki shaydan da wannan mala'ika. Fa yakuna sab'una hijaban bainahu wa bainash shaydani, sai Allah ya sa shamaki wato a tsakanin shaidan da wannan, a tsakanin shaidanu da wannan mutum mai karatun suratul an'ami. Wa yawmal qiyamati, sannan ranar lahira, izabu isa, idan aka tashe shi min kabari, daga kabarinsa, ya qulu rabbu, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce da shi, ya insanu, ya kai wannan mutum mai karatun suratul an'ami, sir, tafi, fi zilli, cikin inuwata, yawma la zilla illa zilli, ranar da babu wata inuwa sai tawa. Wa dukhul jannati, tafi ka shiga aljannata, wa shirb min alkausari, je ka sha daga tafkin alkausarata, fa anta abdi haqqan, kai bawana ne da gaske, wa ana rabbuka, ni kuma ubangijinka ne da gaske. Wasalasa ayatin min awwali hadhihi sura, shi ya ce kaga ayoyin nan guda uku na daga farkon wannan sura, wato suratul an'ami, man qara'aha, wanda ya karanta su guda uku, kullu yawmin, a kowace rana, asamahu Allahu min ash-shaytani, Allah zai kiyaye shi daga shaydan. Wa kataba lahu adada ma nazala min as-surati ma as-surati, Allah zai rubuta masa adadin wato yawan abin da ya sauka na daga wannan sura, min al-mala'ikati, na daga mala'iku, 70,000 ibadatihim ila yawmil qiyamati. Mala'iku 70,000 suka sauko da wannan sura. To idan bawa ya karanta waɗannan ayoyi guda uku, Allah zai rubuta mai ladan adadin mala'iku 70,000 har zuwa ranar alkiyama. Walam yamna'ahu min dukhulil jannati illa al-maut, babu abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa. Alhamdulillah, wato alhamdulillah, ba da hazihi sura, Allah ya fara wannan sura, bi hadhihi kalima, da wannan kalma. Wa kullu suratin, wa kullu suratin, duk wata sura, ba da Allahu bi hadhihi kalima, idan ka ji Allah tabaraka ta'ala ya buɗe ta da wannan kalma, la budda an yastakmila fiha na'imu dunya wal akhirah, ba makawa sai ka ji Allah ya cika ni'imomin duniya da lahira a cikinta. Hiya fi awwalil fatiha, wannan kalma ta zo a farkon fatiha. Wa fi awwalil an'ami, ta zo a farkon suratul an'ami. Wa fi awwalil kafi, ta zo a farkon suratul kafi. Wa fi awwal saba'in, ta zo a farkon suratul saba'i. Wa fi awwal fadirin, ta zo a farkon suratul fadiri. Alhamdulillah, alhamdu alwasfu bil jamil sabitun lillahi, wato yabo sifa ne, kyakkyawan sifa tabbatacce, lillahi, ga Allah. As-sana'u lillahi tabaraka ta'ala, wato kirari da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Alhamdu, wato yabo, kulluhu, baki ɗayansa, lillahi, na Allah ne, la li ghairihi, ba noninsa ba ne. Na'am, shi ya ce ƙwarai, iza akrama, ka san wani zai ce, a to ya za a ce godiya da yabo duka na Allah ne, bayan mace tana gode wa mijinta, namiji yana gode wa matarsa, ɗa yana gode wa ubansa, uba yana gode wa ɗansa, aboki yana gode wa abokinsa, mai gida, yaro yana gode wa mai gidansa da sauransu. To ya za a ce godiya kulluhu lillahi la li ghairihi? Shi ya ce na'am, ƙwarai mahjubi, barkaji, iza akramaka insanun tashkuruhu wa tahmaduhu, wa iza akramaka malikun tashkuruhu wa tahmaduhu, la yashkuru Allah man la yashkuru nas. Yace ka sani idan wani mutum ya girmama ka, zaka gode masa, zaka yabe shi. Haka nan idan wani shugaba ko sarki ya girmama ka, zaka gode masa, zaka yabe shi. To ka sani wannan godiya da yabo da kai masa ba shi kaiwa ba. La yashkurullaha man la yashkurun nasa, wanda baya gode wa mutane ko ya ce yana gode wa Allah, ƙarya yake yi. Domin Allah tabaraka ta'ala ya faɗi a cikin hadisul kursi, ya ce, abdi lan tashkurni idza lam tashkur Man ajraitu alayka ni'mata ala yadayhi. Bawa na baka gode mini ba idan har baka gode wa wanda na gudanar da ni'ima ta kansa zuwa gare ka ba. Anashkurli wali walidayka. To saboda haka kaifa yakunu alhamdulillahi wahdahu, yaya za a yi godiya ko yabo ta zama ga Allah shi kadai? Alhamdu kulluhu lillahi. Shi ya ce yabo da godiya dukkan Allah ne shi kadai. Alhamdu yabo idza kana lillahi, idan ya kasance ga Allah fa huwa lillahi, to wannan godiya dama na Allah ne. Wa idza kana li ghairillahi, idan ko wani Allah aka yi wa wannan godiya fa huwa lillahi, to shi ma dai godiyan na Allah ne. Dan abin da yasa aka yi godiyan, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. In wani aiki mutum ya maka kai masa godiya, waye ya halicci aikin da mai aikin? Allah. Saboda haka godiyar ta koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa idza kana li ghairi Allah fa huwa lillahi, imma an yakuna wasfuhu, imma dai ya zama sifa ne nashi, aw fi'luhu ko kuma aikinsa. Hamdul abdi li rabbih wa hamdur rabbi li abdihi. Ko dai ya zama yabo yaban bawa ga ubangijinsa ko yaban ubangiji ga bawansa. Wa hamdul abdi lil abdi wa hamdur rabbi li nafsihi. Ko dai ka samu yabo, wato yabo godiyar bawa ga bawa ko godiyar ubangiji ga ubangiji ga zatinsa. Kullu haza lillahi tabaraka ta'ala, dukkan wannan na Allah ne tabaraka ta'ala. Ni'mal maula wa ni'mal nasir, madalla da majibinci, madalla da mai taimako. Alhamidu Allahu wal mahmudu Allahu, mai godiya Allah ne, abun godewan Allah ne. Ni'mal abdu Ayyuba, madalla da bawan mu Ayyuba. Alhamidu kaga a nan wanda ya godiyan Allahu ne ya gode wa Ayyuba. Wal mahmudu wanda aka yi wa godiyan abduhu bawan Allah ne Ayyuba. Fal kullu da godiyar da bawan lillahi na Allah ne, saboda haka godiyar mata Allah ce. Al'abdu ya ƙulu alhamdulillah, bawa za ka je na cewa yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Alhamidu al'abdu, mai godiya bawa ne. Wal mahmudu abun godewan Allahu Allah ne. Haza lillahi, wannan duka na Allah ne. Wa iza hamida abdun abdan fal kullu lillahi tabaraka wa ta'ala. Idan bawa ya gode wa bawa, to wannan godiyar dai baki ɗaya ta koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Zakar ismullahi allazi huwa azamul asma'i, Allah ya ambaci sunan Allah wanda shine mafi girman sunaye, shine Allahu, Allahu, Allahu. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhu nasabun wala hasadu, bil mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi ya Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin alihi ashabi sanadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله قدر جلال العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna maraba da zuwan babban shehin mu, babban jagora, babban limami, babban muƙaddami daga cikin muƙaddaman shehu radiyallahu anhu, shine shehin mu Malam Muhammad Sallah, dan babban khalifa a Sheikh Malam Muhammad Jamilu Agaye, ta gamma da wallahi wa rahmatihi wa askanahu fasiya jannatihi. Za mu bashi mana addu'a.
Salatul Fati. Allah ya ƙara shi lafiya, Allah ya ja kwanansa, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya ƙara masa madadi, Allah ya ƙara masa haske, Allah ya cika masa burinsa duniya da lahira. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Albarkan Fatiha, Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق. يا ربي بالذات وبالصفات وكلنا في سلام على تثبت قلوبنا للإيمان وتهدنا لعمل الإحسان وانصر إلينا وانصرنا الدين. أدي حقوقنا وأدي الدين وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة، واجز لكل من إلينا أحسن وجازي أن الجزاء الحسنة بالمصطفى الشفيع يوم المحشر خير الورى من قده به الكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وأمما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.